Wato akramakallah, akwai wani abu da nake mamaki. Za ka ga malamanmu yawanci 'yan salafiyan nan, za ka ga sukan yawan magana riƙo da kitabu wa sunna, amma in ka kalle su za ka ga abubuwa da suke yi na wajen da'awa da yanda ya kamata su isar da saƙo, wato uslub, za ka ga ta saɓa wa sunna. Ko su suke kira ga a yi riƙo.
To, Malam Malik, wannan ya kai ga abin da ka faɗa, wanda yana cikin abin da dole a taɓa shi domin muna neman mafita ne. Duk wani wanda yake da wani jingina zuwa ga sunna, ka kira shi ɗan izala, dan ka san baje baje yanzu da aka mammaƙala kowa da nashi. Ko mutum ya kira kansa ɗan izala, ko ya kira kansa, wani ya dunƙule ta gaba ɗaya ya ce Ahlus sunna, ko ya kira kansa salafi.
Ahlus sunna,
Kaga duk waɗannan suna da wata majingina da sunna. A dunƙule zaka ce Ahlus sunna ne.
So kenan 'yan ɗarika su kansu za a kira su Ahlus sunna.
Ma'ana na Ahlus sunna yana canza shakali la'akari da yanayi da wuri. Idan buɗaɗɗiyar ma'ana ne, kamar yanda wasu daga cikin masana suke nasabta ko kuma suka kasa gidan musulunci gida biyu, suka ce akwai Ahlus sunna, akwai sunna, sannan akwai shi'a. To sunna ɗin nan, wannan yasa dukkan wani wanda ya yadda da hujjiyya ta sunna, ƙila mu ce hadisi, ya yadda da waɗannan hadisan da muke kafa hujja da su, ce Bukhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito, an gane, Malik ya ruwaito, ko irin waɗannan hadisan, duk wanda ya yarda da wannan aka kira shi Ahlus sunna. Sannan sai shi'a, wanda su ma suna da nasu maɓuɓɓugan inda suke tsotso ilimi da kuma hujjansu a addini. So in kuma ka zo cikin gidan Ahlus sunna, shi ma a nan ana ta taɓarza, tunda a gidan Ahlus sunnan da waɗanda suke sufaye da wasunsu, kowa yana jin shi Ahlus sunna ne. Ka gane? To amma a ƙadamin da muke magana yanzu, tunda ka yi magana akan salafiyya, sai sa ka gani amfani da wancan yaren domin a gane me nake so na faɗa. Amma jumlatan har sufaye, domin sun yarda da hujjiya ta sunna. Ka ce musu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, rawa Malikun, rawa Bukhari, rawa Muslim, sun yarda.
Amma ban da 'yan shi'a.
Amma su 'yan shi'a ba hujja ba ne a wurinsu, su ma suna da inda nasu hujjojin suke. So yanzu ɓangaren da kai magana, salafiyya, izala, ko wanda zai ce Ahlus sunna, domin abin da ke faruwa yana da wahala ka samu ƙila batijjani ko baƙadire, idan misali ƙila ya zo zai magana ya sake ta, ka ji ya ce Ahlus sunna ko wani abu makamancin haka. A'a, shi already yana jin kan shi Ahlus sunna ne. So in ya tashi magana sai ya ce maka a matsayin su na tijjanawa kaza, domin amma Ahlus sunnan ba fa ya rushe ta ba ne, mun musu wannan adalcin. Shi yana jin a kai, yana ma jin duk wani wanda ba shi ba ya bijire ma sunna.
Kamar dai a ce Kamar dai a ce musulmi ne ya tashi zai magana maganar musulunci, ba sai ya jingina kanshi ya tabbata irin Kawai dai
Ya ce ni musulmi ne. kaga yawwa. So amma kuma akwai waɗanda ya zamanto wasu ta'ifa wanda suke ce Ahlus sunna ko. To wannan gidan wanda ya zamanto ko izala ko salafi ko wani abu makamancin haka, min babi aula, min babi aula A ce su ne suka fi kowa kwaɗayin a haɗu, ba don komai ba sai dan su bayan amintansu da hujjiya ta sunna, suna da matsawa da sa ƙaimi ƙwarai wurin ganin lallai sai an yi ma wannan sunnar biyayya. Kawai inda rikicin yake, wani lokaci akan samu saɓani, sai kaga wannan shi yana yama abin kallon sunna, shi kuma wannan ya ce a'a, bata kai ƙarfin da kake bata ba, ko wani abu dai makamancin haka. Waɗannan ƴan ƙananan saɓanin mu koyi kau da kai akan su. So inda rikicin yake, dukkanmu, ko ɗan Izala ko kaza, mu za mu fara ma kanmu faɗa.
Mu.
Mu. Idan ba haka ba, Allah zai mana yanda yayi maƙabil. A'a, sai a turo maka hankaka ya ma wa'azi.
Wanda bai kai ka daraja.
Wanda bai kai ka daraja ba. Wanda bai kai ka daraja ba. Babbar hanya, tunda dai mun ce mu Ahlus sunna ne, ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka turo shi cikin al'umma, ya zo al'umma da take mushrika, al'umma da take ta fanɗare daga tafarkin Allah, amma Annabi rarrashin sai dinga yi, lallaɓa sai dinga yi, har wani wuri in aka yi ca sahabbansa saboda hamasa da in suka yi wannan, Annabi ce a'a. Domin shi duk wanda yake da yayi dakon wani wata haja ta shari'a, in dai fa da gaske sunnar ake yi, to ka san me ya kamata ka yi? Wai ba kai kana jin kana kan gaskiya ba? To da ka zo kana wa'azi, ka zo huce haushi ne ko ka zo kiran mutane su gane gaskiya?
Wannan tambaya ne mai kyau, tabbas.
To in dai ka zo huce haushi ne, to duk ɓaramɓaramar da za ka yi ba za mu yi mamaki ba.
Kuma ba za ba
Ba ma wanda zai, mu kuma ba za ma mu kwaɓe ka ba. Tunda a'a, ka riga ka faɗa mana kai fa an ɓata ma rai ne, so ka zo huce haushi ne.
Huce haushi.
To amma dai shawarar da za mu baka, duk da ba za mu kwaɓe ka ba, sai mu ce to yanzu wannan Ƙur'anin da yake gefenka ko gabanka, ka taimaka ka ba mu ajiya mu ɗan riƙe ma. Waɗannan hadisan, littafan nan da ka tattara, ka ba mu su, su ma mu riƙe ma na wacin gadi. In ka gama huce haushin, eh, in ya gama huce haushin ko, sai mu bashi.
Haka. Kamar dai ka ba mahaukaci bindiga ne.
Amma ya ka zo da sunan musulmi, ka zo da sunan Ahlus sunna, amma akwai wani ma da zaka samu bai ma wannan intima'in ma sunnar, sunan ma bai so, yana kyamarta, amma ya fi ka hankali. A tuntuɓe ka, kai ma ka fara tuntuɓan kanka. So magana ta gaskiya, sai mun zama masu rarrashi, masu haƙuri. Yanzu Malam Abu Malik, yanzu kaman kai misali, kana tunanin akwai wani wanda ba musulmi ba da zai iya zuwa ya ma barbaran tunanin da za ka sa irin wannan dalilin zai sa sai ka bar musulunci? Kaga a tunaninka ba za ka taɓa bari ba, kuma haka muke fata Allah ya dawamar da mu a ciki.
Insha Allah.
Amma ba kar ka manta, shi ɗinan da kake ganin ba daidai yake ba, da ya zo yi ma wannan barbaran tunanin, kallon ka yake fa ka ɓace.
Haka ne, haka ne.
To idan baka zama mai haƙuri da rarrashi ba, ta yaya ma za ku iya zama da shi ku fahimci juna? Domin kai kana ganin ya ɓace, shi ma na ganin kai ma ɓatacce ne.
Haka ne, kamar mahaukaci ne, ganin kowa yake mahaukata ne.
To yanzu a wannan fa cikin wai yanzu kai da kake musulmi da wanda ba musulmi ba, to yanzu sai gidan da muke duk musulmai kawai kuma sai ka fara ɗaga kara. To sai sa kamar maganar da ka faɗa, mu Ahlus sunna, ɓangaren misali in ce Izala, Salafiya wa ma ila zalik, duka mu ji tsoron Allah, mu rarrashi mutane ne, mu karantar. Wani in aka ce haɗuwa haɗuwa, shi abin da yake tunani, ko kuma ni ina tsoron musu wani abu, ka san tsoron da nake ji musu? A raina ba na son tunanin na zuwa mu, Amma abun ya yi kama da haka. Mutum ne ba ya karanci shari'a na addini tun a mataki, tun yana gidansu har yana ya je zaure ya kaza, ya je digirin farko a ilimin shari'ar musulunci, ya yi digiri na biyu, ya zo ya yi digiri na uku, ana kiransa dakta. Ina ga daidai gwargwado abin da zamani ya zo mana da shi, ai ba dakta jahili ko?
Babu. Ai ko digirin ma ba jahili.
Ka gane? So tun da haka ne, ayi wai mutumin nan mai title ɗin dakta ya fahimci haɗin kai. Haɗin kai ba fa ya nufin ka yi abin da ka ga dama ne, abin da na ga dama kuma mu juna shiru. A'a, yanzu sahabbai kansu a ɗaya ko ba ɗaya ba?
Haɗe.
Amma suna samun saɓani ko ba su samu?
Suna samu.
Hakan saboda wai kansu su haɗaɗɗun kai ne kawai ba sa ma juna nasiha?
Suna yi.
Amma maganar da muke shi ne, nasiha aka ce ka yi, ba faɗa ba.
Ba faɗa ba. Nasiha daban, faɗa daban.
Nasiha aka ce ka yi, ba faɗa ba. Amma abin takaici shine wani idan ya zo gaba ɗaya zai biɗa gari da sanarwa zai yi muhadara. Daga jin taken muhadaran nan kawai ya zo cakalan wasu ne.
Ya zo huce.
Huce haushi ya zo yi. Zan buga wannan misalin, sai dai ba zan kira suna ba. Akwai wani malami, shekarun na da yawa gaskiya, dan ba na tunanin ya yi ƙasa da shekara 12 ko 3. A wani masallaci ya zo muhadara. Ko da ya zo muhadara ya zauna ya yi muƙaddima. Daga cikin abin a cikin muƙaddimansa, ina irin abin nan da ya zama mana norm ko na cewa a wannan masallaci, ya gane, mutum ya ambaci sunan masallacin da aka gayyace shi ya zo. Sai da ya zo ambatan sunan masallacin, sai ya tambaya ya sunan masallacin. Sai aka faɗa mai masallaci ana kiran shi da wani suna ne. Shi ma masallacin ba zan kira ba saboda kar a gane inda na dosa.
Inda ka dosa, na'am.
Ana kiran shi masallaci na kaza ko masallaci na wuri kaza, irin wannan abu ake kiran shi. Wanda zaka sa masallatan mu sai ka ji ana cewa masjidu wane, masjidu Mu'adh ibn Jabal, masjidu waye, an gane? Yawwa, ko a ce wani ma memorial irin masjid ne, a kira sunan wani malami, a kira sunan shi. Sai ya ji ba haka ba ne, an ce ai masallacin wuri kaza. Sai ya ce to, ya ce akwai 'yan Shi'a a unguwan nan? Kana jin wannan?
Babban magana.
Eh, sai aka ce eh.
A ƙara voice ɗin speaker kenan.
Yawwa, aka ce eh. Sai ya ce to daga yau sunan wannan masallacin Masjidu Muawiya ibn Abi Sufyan.
Allahu akbar.
Sanya wa masallaci Masjidu Muawiya abu ne mai kyau.
Haka ne, amma da wani manufa.
Amma tsakani da Allah, sai da ya tambaya akwai 'yan Shi'a a unguwar nan, me yasa ya sa sunan? Dan ya bakanta musu.
Dan ya bakanta. Ba manufa mai kyau ya zo da shi ba. Na'am.
Ka fahimci abin, malam? Mu tuntuɓi kanmu fa, mu ji tsoron Allah.
Gaskiya.